Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 56. Rafik, Dadi ya kira a tsorace. Kai Rafik ya girgiza ma Dadi. Zuciyar shi ta yi lif cikin ƙirjin shi. Ji yake kamar an tsoma ta cikin ruwan ƙanƙara, dan baya jin jini yana kai kawo a jikin shi. Me yake faruwa? Ina son sani. Ya furta, muryar shi na fitowa da wani yanayi da ya sa shi daƙuna fuska. Kallo ɗaya Arub ta yi ma Dadi. Ta san ko me zai fito daga bakin shi ba abu ne da su dukansu za su so ji ba. Da sauri ta riga shi magana da faɗin, "Dan Allah Dadi, karka ce komai. Kar ka yi magana." Numfashi Dadi yake ja yana fitarwa da sauri-sauri. "Ku yi haƙuri, don Allah ku yi haƙuri." Ya ƙarasa a karo na farko tun da ya mallaki hankalin shi, da ya ji hawaye sun cika mishi idanuwa. Hakan ya sa Fauzan faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zuwa yanzu ita kanta matar ta tsuguna saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Nuri ta ɗago daga jikin Dadi, fuskarta ta yi ja saboda kukan da ta yi. Ta dafa Dadi tana miƙewa. Inda Rafi yake zaune ta ƙarasa tana saka hannuwanta duka biyun ta tallabi fuskar shi. Sai lokacin ya sauke wani numfashi da bai san yana riƙe da shi ba. Kan shi ya sunkuyo yana haɗa goshinsa da na Nuri, kamin ya ɗora hannuwan shi akan nata da ke riƙe a fuskar shi. Idanun shi ya limshe, yana neman nutsuwar da ya san Nuri ce kaɗai za ta iya bashi. Raɗaɗi yake ji a ko'ina na jikin shi, har wajajen da bai taɓa sanin za su iya mishi ciwo ba ma, yau suna mishi ciwo. A yadda yake ji ɗin ya ce, "Nuri, ki faɗa min. Idan ban sani ba, ba za mu taɓa wuce wannan yanayin ba. Na gaji sosai. Don Allah, wallahi na gaji sosai. Ki faɗa min kawai. Matata da yarinyata sun rasu, ko tuna su bana iya yi. Bana jin akwai abin da zai kai haka muni." Yana jin ta sake matse hannunta a jikin fuskar shi. Idanuwanta a rufe suke gam, yana kallo, amma hakan bai hana hawaye zubo mata ba. "Nuri," ya kira ta a hankali, muryar shi can ƙasa. Dan sai da ya zaton ba za ta ji ya kira ta ba, kamun ta buɗe idanuwanta cikin nashi. Yana kallon yadda zuciyarta take kare ta cikinsu da yanayin da ya mishi tsaye a tashi zuciyar. "Ɗana ne kai Rafik, ko me ya faru ɗana ne kai." Bai san me ya same su ita da Dadi da maimaita mishi kalaman nan yau ba. Ko da yana da buƙatar tabbaci wajen Dadi duk sanda suka yi faɗa, bai taɓa buƙata daga wajen Nuri ba. Ƙaunarta kawai ta ishe shi tabbaci kullum. Ko waya a rana suna yi sama da 10, ko da yana gari kuwa. Idan ko yana Kano, da 6 ta yi sai ta kira shi ta ji me yake yi bai koma gida har lokacin ba. Nuri daban take a rayuwar shi, wajenta da ƙaunarta daban suke da na kowa. "Me yasa kike maimaita min abin da na riga da na sani, Nuri? Kawai na tambayi me ya faru ne." Wasu hawayen ya sake gani sun zubo mata. Murya na rawa ta ce, "Ina son ka riƙe su ne sosai Rafik. Yaro na ne kai, kuma ko me zai faru ɗana ne kai. Kana ji na? Ɗana, ɗana ne kai." Ya ga alama bata taɓa tabbatar mishi ba ne. Yana so ita ya tabbatar mata cewa ɗanta ne shi. Hakan ya sa shi ɗan ɗaga mata kai, saboda har lokacin goshin shi na haɗe da nata, bata kuma saki fuskar shi daga hannuwanta ba. A hankali ta sauke wani irin numfashi tana lamshe idanuwanta, take faɗin, "Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zuciyarta ce ke wani irin raɗaɗi. Bata taɓa ɗauka yau za ta same ta tana numfashi ba, shi yasa bata shirya mata ba. "Rafik ɗana ne kai," ta sake maimaitawa, sauran kalaman da take son faɗi na maƙale mata. Amma tana son ya fara jinsu daga bakinta kamin ya ji daga na kowa. "Ki bari in faɗa mishi Hafsatu, ki bari." Dadi da ke zaune ya faɗi cikin wani irin sanyin murya. Ta girgiza kai tana riƙe da fuskar Rafik ɗin. Tana jin kamar ta mayar da shi cikin jikinta ta ɓoye shi daga dukkanin wani abu da zai same shi, amma hakan ba zai yiwu ba. "Hafsatu," Dadi ya sake kiranta. Ya manta rabon da ta ji asalin sunanta a bakin shi haka. A muryar shi yake faɗa mata gabe yake da faɗa ma Rafik ɗin, don ya samar mata sauƙin abin da take ji. Hakan ya sa ta ja numfashi mai nauyin gaske kamun ta buɗe idanuwanta. Zuciyarta take ji a bushe. "Ɗana ne kai Rafik, wallahi ban taɓa buƙatar haɗa jini da kai kamar in ji hakan ba. Ɗana ne kai, duk da baka fito daga ciki na ba." Nuri take ƙara sa tana wani irin kuka. A hankali kamar wanda ake zarewa kuzari Rafik yake janye fuskar shi daga jikin ta Nuri, yana matsa baya, yana raba gaba ɗaya jikin shi daga nata. Maganganunta na saukar masa kamar haɗarin gini. Suna samun wajen zama a wajajen da suka rushe mishi abubuwan da bai san menene ba. "Ɗana ne kai, duk da baka fito daga cikina ba." Maganganun da ke mishi yawo kenan.
Yana so su ƙarasa ɓangaren ƙwaƙwalwar shi da za ta fahimtar da shi su, amma hakan ya gagara. Amsa mishi maganganun kawai suke, ya daina jin duk wani sauti ban da su. Nuri, Fauzan ya kira da wani irin tashin hankali. Arub kuwa tun da Nuri ta buɗe bakinta take jin ƙafafuwanta na mata kyarma. Kujerar da ke kusa da ita ta dafa tana buɗe bakinta saboda iska ta daina wucewa ta hancinta. Wani irin numfashi take ja, amma iska ta ƙi wuce mata. Ba Nuri ta haifi Rafik ba, shi ne abin da ke mata yawo a duk wata gaba ta jikinta. Duk da zuciyarta na gaya mata hakan ba zai canza komai na alaƙarsu ba, amma bai hana jin duniya tana wulwula mata da yanayin da hakan zai ma Rafik ɗin ba. Duk tsawon shekarun nan, me yasa ba su faɗa mashi hakan ya sani ya huta ba? Sai yanzu? Me yasa sai yanzu da yake fama da ɓacewar wani ɓangare na tunanin shi? In ba so suke su kashe shi ba, ba ta ga dalilin da yasa Nura za ta faɗa mashi ba ita ta haife shi yanzu ba. Tunanin da take yi shi Fauzan yake. Bambancin shi ne kawai, shi abin na mishi wahalar yadda. Saboda ko da wasa bai taɓa gani ko alama da ke nuna cewa ba Nura ta haifi Rafik ba. Ko a dangi bai taɓa ganin hakan ba. Ya kuma san waye dangin shi na ɓangaren daɗi. In sun sani bakinsu ba zai taɓa yin shiru ba. Alama da ke nuna cewar ba su sani ba. Idan ba su sani ba ya hakan za ta yiwu? Dadi bai da wata matar da suka sani bayan Nuri, kuma sun san ita kaɗai ce matar shi. Labarin da Fauzan ɗin kawai ya sani shine dangin daɗi sun so ya ƙara aure, amma hakan bai faru ba. To ta ya za ta ce ba daga cikin Rafik ya fito ba? Daga ina ya fito to? Me yasa ma ba za su ƙyale Rafik ɗin ya ji da ruɗanin da rayuwarsa take ciki ba? So suke su ga ya faɗi ne ko me? Nuri, me kike cewa haka? Fauzan ɗin ya sake tambayar ta. Kuka take sosai, tana kallon yadda ba Rafik kaɗai kalamanta suka tarwatsa ba, har da su Fauzan ɗin. Arub ta kalla da ke kokawa da numfashinta, hakan na ƙara ma Nuri ciwon da zuciyarta ke yi. Bata ga abin da take jira ba, gara ta faɗa musu gaba ɗaya kawai. Tana wani irin kuka mai cire ta ce, ba mu muka haife ka ba. Rafik ba daga jikinmu ka fito ba, daga ni har dadinku. Rafik bai san yana shirin faɗuwa ba, sai da ya ji Fauzan ya riƙo shi tukunna. Kamun wani irin duhu ya mamaye shi, komai na mishi ɗib. Arub ma da gudu ta ƙaraso tana taya Fauzan kama shi. Numfashinta baya fita yadda ya kamata. Ta san kuma asma ɗinta ne yake ƙoƙarin tashi. Ga kukan da take baya taimaka ma hakan. Nuri take kallo. Ki kashe shi Nuri, in ya mutu sai ku huta gaba ɗaya. Take faɗi tana wani irin kuka, musamman da ta ga Fauzan ya kwantar da Rafik ɗin da bai san duniyar da yake ba. Kin gani ko Nuri? Kin gani ko? Wallahi ba zan yafe miki ba idan ya mutu. Ya Fauzan, cewar Arub. Shi ko Fauzan girgiza Rafik yake cikin tashin hankali. Yaya, yaya dan Allah, ka ji yaya, mu ba mu damu da abin da Nuri ta ce ba wallahi. Dan Allah kar ka yi haka. Numfashi Nuri ta sauke tana wucewa da kyar ta ɗauko ruwa. Ta dafa Fauzan ta miƙa mishi. Hannunta ya ture yana girgiza mata kai, wasu irin hawaye masu ɗumi suka zubo mishi. Baya son taimakonta, Rafik yake so ya tashi. Ya kalli Arub da ta kwantar da kanta a jikin Rafik ɗin tana kokawa da numfashinta. Arub! Sai ta girgiza mishi kai. In so yake ce ta tashi ta ɗauko inhaler ta, sai dai Asma ta yi ajalinta yau. Dan babu inda za ta je, ba za ta bar Rafik ba. Ki karɓa Arub, Fauzan ya faɗi yana goge hawayen shi, wasu na fitowa. Inhaler da ke jikin shi ya miƙa mata. Ta karɓa da sauri. Shi kuma ya gyara ma Rafik da ya yi lif kamar ba shi da rai kwanciya. Bai san me yake faruwa da su ba. Abu ɗaya ya sani, ɗan Rafik ya tafi bin shi zai yi. Baya jin zai iya zama kuma. Hannun shi ya sa aljihu yana zaro wayar shi. Bai ma san me yake ba. Yana son ya magana da wani da yake wajen gidan. Dan ya ga alamar su dukansu da suke cikin gidan sun samu matsala. Nadir yake kira, har sai da ta yanke bai ɗaga ba. Sake kira yana faɗin, ka ɗauka Nadir, don Allah ka ɗaga wayar. Ɗagawar kuwa yayi, Fauzan na saka ta a spika da faɗin, ina ka je Nadir? Wanka nake yi. Fauzan ya jinjina kai. Nadir, ka ji Nuri ba? Wai ba ita da daɗi suka haifi yaya ba. Fuskata na wanke, da kumfa a jikina ya Fauzan. In wannan wasan ka kira ni kamin ina da abubuwa masu muhimmanci a gabana. Nadir ya faɗi cikin harshen Turanci. Fauzan ya girgiza masa kai kamar Nadir ɗin na ganinsa. Ba wasa ba ne, haka suka ce. Ƙarya ne, Nadir ya faɗi. Hakan Fauzan yake son ji, wani yake son ya ƙaryata mishi dama. Na gode, na gode Nadir. Zai kashe wayar Nadir ya ce ka ba ma yaya wayar. Baya numfashi. Fauzan ya amsa shi, yana jin shi kamar wanda aka saka ma batir, wani irin sama-sama. Zan taho jirgi na gaba da zan samu, ka faɗa mishi in ya tashi. Yaya zai kashe mu in ka taho. Harub ce ta yi magana wannan karan, har lokacin numfashinta na fita da shiga a wahalce. Bai dame ni ba, Nadir ɗin ya faɗa yana kashe wayar kamun Fauzan ya ce wani abu. Aljihun shi ya mai da wayar, yana juya ya karɓi ruwan da Nuri ke riƙe da shi har lokacin, bai damu da kukan da take ba. Buɗewa ya zuba a hannun shi, sai da ya shafa ma Rafik ɗin kusan sau huɗu, sannan ya ja wani numfashi yana tashi a firgici. Miƙewa Fauzan yana kama shi, bai musa ba ya miƙe. Ɗaya hannun shi Fauzan ya miƙa ma Arub, yana taimaka mata ta miƙe ita ma, sannan ya ja su yana barin ɗakin gaba ɗaya da su. Bai san me yake damun Nuri ba yau, amma ba zai bari a kashe mishi ɗan uwa saboda hakan ba. Dadi da ke dafa da kanshi Nuri ta kalla, yanayin shi na janta zuwa shekaru 35 da suka wuce. Fitowa ta daga ɗakin baccinsu tana samun shi zaune a falo yana duba jarida. Hawaye masu ɗumin gaske suka zubo mata. Ta zagaye kujerar tana karɓar jaridar da ke hannunsa ta watsa ta gefe. Me yasa za ka yi masa ƙarya? Halin da nake ciki da danginka bai ishe ka ba ko? Almustapha, me yasa za ka masa ƙarya ina da ciki? Yanzu da ta kira ni tana min murna. Numfashi ya sauke yana kallonta, sai kuma ya murmushi a gajiye. Ta mishi wani irin kyau na ban mamaki. Ba ko da yaushe yake ganin ɓacin ranta ba, duk da ya san a shekaru 3 da auren shi da ita, da yadda dangin shi suka sako ita da shi a gaba akan batun haihuwa ba abu ne mai sauƙi ba. Sai dai ita da shi duk sun san ƙarin aure ba abu ne da zai yiwu a wajen shi ba. Ta sa hannu ta goge hawayenta, hakan bai hana wasu fitowa ba. Ka ƙara aure dukkan mu huta kaƙi. Ya kake so in yi? Ya kake so in yi da ƙarya da kai musu? Ina zan samo yaro yanzu? Hannunta ya kamo duk da ƙoƙarin fusgewa da take, amma sai ya riƙe ta sosai, ya ja ta da ƙarfi ya zauna da ita akan kujera. Kin san ban da ra'ayin mata biyu, ke kaɗai kin ishe ni. Haihuwa kuma lokaci ce. Ko Allah bai ba mu ba ban da ra'ayin mata biyu. Ban san sau nawa zan faɗa miki hakan ba. Yanzu kam kuka take mai sauti. Tana son shi fiye da yadda dangin shi za su taɓa fahimta. Tunanin za ta raba soyayyar shi da wata na neman saka mata ciwon zuciya. Amma gare ya ƙara aure in dai hakan zai sa dangin shi su ƙyale ta su zauna da shi lafiya. Dan kamin ya aure ta ya faɗa mata burin shi na riƙe wani babban mukami a Najeriya. Target ɗin shi gaba ɗaya akan siyasa ne. Ya faɗa mata ba zai iya riƙe mata biyu ba, baya buƙatar wannan rabuwar hankalin. Na faɗa miki wajen aiki sun bani tafiya Jordan yin digiri na na uku. Tare za mu tafi da ke. Shi yasa na ce ma Dada kina da ciki, don su bani in tafi da ke babu wani tashin hankali. Matsa tai tana kwanciya a jikin shi. Shekara ɗaya ne kawai, ko ma bai kai ba. Ya za mu yi idan mun dawo? Ya za mu yi? Ba za su haƙura ba. Numfashi ya sauke yana zagaye hannun shi a jikinta ya riƙe ta gam, sannan ya sumbaci gefen kanta. Kana ya ce za mu yi tunanin wani abin kamun mu dawo. Insha Allah. Ki yarda da ni. Komai zai yi daɗi. Limshe idanuwa ta yi, yarda da shi abu ne da bai bata zaɓi akan hakan ba. Daga ranar ne kuma komai ya fara. Daga tafiyar su Joda ne komai ya fara. Bata ga isowar Dadi ba, sai riƙe ta da ta ji yayi a jikin shi. Duka nauyinta ta sakar mishi tana wani irin kuka da yake jin shi har ƙasan zuciyar shi. Matar da ke zaune ya kalla. Ki tafi don Allah, ki bar adireshinki, za mu nemo ki idan mun samu nutsuwa. Don Allah ki tafi. Kin yi abin da zaki na rana ɗaya ya isa haka. Kai ta ɗaga mishi, don ba ta jin ko ta yi magana sauti zai fito saboda kukan da take. Kar ki sa a ranki za ki ɗauke shi. Zan yi shari'a da ke daga nan har wajen Najeriya akan haka. Ina kuma mai tabbatar miki ba za ki yi nasara ba. Ɗana ne, babu wanda ya isa ya karɓe shi. Murmushin ƙarfin hali ta yi wa Dadi. Ko a ƙarancin shekaru ta samu Rafik, ba ta da wani tubalin dafawa ta ce su ba ta shi, balantana da girman shi haka. Ta mishi magana ne da ta gan shi saboda ta kasa jurewa. Saboda tana so ya yafe mata ko za ta yi bacci mai nutsuwa bayan tsawon shekarun nan. Ta biyo shi gidan ba don ta karɓe shi a matsayin mahaifiya ba, sai don ya yafe mata kasa zamar mishi hakan da ta yi. Iya ƙauna da ke tsakaninsu da Rafik da ta gani ya tabbatar mata da ko na minti ɗaya bai taɓa jin rashin ta ba. Hakan kuma ya mata daɗi, lokaci ɗaya kuma ya taɓa wani ɓangare na zuciyarta da ta kasa fahimta. Gida mai lamba 23, Wuse 2, gidan Alhaji Dukku. Ta faɗi tana miƙewa. Dadi ya jinjina mata kai. Yana tsayawa sai da ya ga ta fice daga gidan. Tukunna ya kama Nuri da ta yi lif a jikinsa, suka wuce sama. Altaf. Gidan Wadata ya kwana a ranar. Yanda ya ga rana haka ya ga dare. Bacci ko ɓarawo bai sace shi ba. Duk soyayyarsa da abinci sai da suka yi faɗa da Wadata da zai tafi, kamin ya rufe ido ya sha ruwan ti. Tukunna ya masa sallama ya kama hanyar Kano. Lokaci-lokaci Wadata yake kira shi ya ji a hanya, don ya ga hankalin Altaf ɗin baya jikin shi. Ya jima bai kai Kano ba saboda yanayin tuƙin da yake kamar an mishi dole. Gidan shi ya fara wucewa ya watsa ruwa. Wandon shi jins ya saka sai riga mara nauyi.
Baya son duk wani abu da zai takura mishi fiye da yadda yake jin shi. Dan a hanya da ya ta kiran Ashfaq bai ɗaga ba, ya kira Yasir ya roƙe shi da ya faɗa mishi inda Ashfaq ɗin yake. Da kamar ba zai faɗa mishi ba, dan har ya bashi haƙuri ya kashe wayar, sai kuma ga text ya mishi. Bai ɗauki mota ba, bai yarda da nutsuwar shi ba, da ƙafa shi ya taka zuwa titi ya tare mashin ya hau har Aminu Kano. Ba wai ya san kan asibitin ba ne, dan sai da ya tambaya kafin aka nuna mishi ɓangaren da Ashfaq ɗin yake. Sai da ya hango lambar ɗakin ya ji zuciyar shi na wani irin dokawa. Rabon da ya sa Ashfaq a idanuwan shi har ya manta. Bai san hannun shi ya yi zufar da take cike da fargaba ba, sai da ya ɗora shi kan hannun ƙofar da nufin buɗewa. Ya haɗi wani irin yawu, ƙishin ruwa da bai san daga inda ta fito bana kama shi. Tsaye ya haɗi da jingina goshinsa a jikin ƙofar, yana kasa buɗewa. Bai san ta inda zai fara ba. Idanuwan shi ya limshe yana karanto duk wata addu'a da ta zo bakin shi. Tunani yana fuskarsa zuwa shekarun da ya zaɓi ya manta da wanzuwarsu. Kaman ko da yaushe, yau ma yana shiga gida abinci kawai ya ci. Ko ruwa bai tsayawa ba, ya ɗauki mota ya wuce gidansa Ashfaq. Dan baya jin daɗin ya dinga kiran wayar shi a kashe. Ƙofar gidan ya fakin yana fitowa daga mota zuwa ciki. Da sallama ya shiga. Yanayin yadda ya ga Ashfaq ɗin a tsaye ya san babu lafiya tun kamin ya tambaya. Altaf. Ashfaq ya faɗi muryar shi na zuwa kunnuwan Altaf ɗin da wani irin yanayi. Kallon shi Altaf yake. Daudar kayan jikin Ashfaq ɗin ita tafi komai tsaya mishi. Ashfaq da ko ƙura baya son ya gani a jikin kayan shi. Me rayuwa ta mayar da su? Da kyar ya iya mai da hankalin shi kan Tarik da ke zaune, Arfa na kwance lif a jikin shi. Kallo ɗaya mai idanuwan Tarik ɗin ya san a bige yake da kayan maye. Dan ya san yanayin, dan da ya taɓa shaye-shayen a baya. Har yanzu kuma idan ta kaɗa mishi yana kora syrup. Dan Allah in ba inda zaka je ka zauna da su in dawo. Ashfaq ɗin ya faɗi cikin sigar roƙo. Kai Altaf ya jinjina mishi. Ina zaka je? Ashfaq ya ja numfashi, yana fitarwa kamar yana ƙoƙarin danne ciwon da yake ji a zuciyar shi. Kamin ya amsa Altaf ɗin da Yasir ne. Tun jiya da ya fita bai dawo ba har yanzu. Ware idanuwa Altaf ɗin yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan murmushi Ashfaq yayi da ba shi da alaƙa da nishaɗi. Ka zauna da su in dawo. Kai kawai Altaf ya jinjina mishi dan bai san abin da ya kamata ya ce ba. Wucewa Ashfaq ɗin yayi har ya kusan ƙofa ya jiyo. Kar ka basu su kaɗai Altaf, don Allah. Sai da Altaf ɗin ya tabbatar mishi da babu inda za shi, zai zauna da su har ya dawo, tukunna ya fita. Kujera Altaf ya hango, ya janyo ta yana zama a gefen Tarik. Bai san me ya kamata ya ce ma Tarik ɗin ba, don haka ya shiru kawai yana ci gaba da danne-danne a wayar shi. Ya kusan awa ɗaya a zaune, kamin kiran Ruma ya shigo wayar tashi. Ruma, cikin sigar gaisuwa. Maza kana ina haka? Ga Sirina fa. Kallon Tarik yayi kamin ya amsa Ruma. Ina ɗan abu, amma da na zama free zan shigo. Kuna ina? Yana jin dariyarsa ta cikin wayar Ruma ɗin. Muna ta wajen Small Chops. Ba za ka iya zuwa ku gaisa ba, gobe za ta wuce school. Dan Allah ka zo, minti nawa ne sai ka koma. Ɗan jim Altaf yayi. Rina ƙawarsu ce, tun suna secondary school yarinyar ta yi mishi. Bai taɓa ta bane saboda ajinsu ɗaya, baya son matsala. Yau ne kawai damar da yake da ita tunda a Sudan take karatu. In ya je ɗin suka yi magana, ko da dare ne sai su sake haɗuwa. Za ka shigo ɗin mu jira ka, ko mu yi gaba abinmu? Dan ƙaramin tsaki Altaf ya ja yana sauke numfashi. Minti 20 ba zai canza komai ba, dan da Arfa ɗin ma bacci take kuma Tarik na nan. Ina zuwa, ya amsa ma Ruma yana miƙewa. Sannan ya zaro 'yan 500 guda biyu ya miƙa ma Tarik yana faɗin ka siya muku wani abun. Ba zan daɗe ba yanzu zan dawo, ka ji ko? Kai kawai Tarik ya ɗaga ma Altaf, shi kuma ya juya yana kama hanyar da za ta fitar da shi daga gidan. Abokan hira, ga dukkan alamu wannan shine kuskuren Altaf, kuma shine sanadin laifin da yawa Ashfaq ya kasa yafe mai. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.